Taron bitar, wanda aka gudanar da shi ƙarƙashin jagorancin kwamandan Hisba da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, Ibrahim Sulaiman Fage, ya ce sun shirya wannan taron ne domin haɓaka ayyukan Hisba a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Wannan taro ne muka shirya na training na kwana 2 domin ƙara haɓaka da bunƙasa ayyukan Hisba a matakin wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa wadda muke riƙo a matsayin acting commander. Shi training shine ƙashin baya na samar da jajirtattun ma'aikata masu cike da sani na aiki da bin doka da oda. Wannan ta saka muka ga dacewar a lokacin da za mu yi na riƙon wannan command na Nasarawa, muka ga ya dace mu samar da tsari na training wanda za a horar da dakarun, a ƙara bunƙasa iliminsu na aiki da ƙara jaddada ɗa'arsu da tarbiyyarsu da biyayyarsu ga aiki, domin yin aiki akan ƙa'ida, akan doka da oda, wanda zai taimaka wajen maganin matsalolin da aka samu a baya a lokacin da suka zo za su ci gaba da sauran ayyukansu bayan an kammala wannan riƙo ɗin da kuma ma lokacin da yanzu ake riƙon.
Shi ma a nasa jawabin, mataimakin babban kwamandan Hisba mai kula da sashen sadarwa da fasaha, Adamu Haruna Bayero, ya bayyana muhimmancin kyautata alaƙa tsakanin ma'aikata.
Ba shakka synergy backbone ne na kowane irin aiki. Kuma bayan hukumar Hisba, na ja hankalin su 'yan Hisba da su fahimci cewar akwai sauran hukumomi wanda a dokanmu ma an ayyana su cewar abokan aiki ne. Sannan kuma akwai sauran ministries da muke da su a jihar Kano, wanda mafiya yawan matsalolin da suke zuwa gaban hukumar Hisba su ma suna da alaƙa da waɗannan ministries ɗin. Ma'ana ita shi presentation ɗin yana nuna cewar akwai alaƙa ta aiki tsakanin ma'aikaci da ma'aikaci, da kuma alaƙar aiki tsakanin doka da doka, masu waccan dokar da wannan dokar duka ta fuskar aiki. Sannan kuma ma'aikaci ya gane cewar akwai hurumi, abin da ake kira jurisdictions. In ya fara nan kuma akwai inda zai tsaya, in ya tsaya kuma can gaba akwai wanda zai, ma'ana kar ya zama master of all.
Kazalika a nata ɓangaren, Wudil ta ja hankalin al'umma da su dinga baiwa ma'aikatan Hisba haɗin kai don ganin sun gabatar da ayyukansu yadda ya kamata. Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.